Domin samun password ɗinka a kwamfuta, za ka shiga alamar Windows, ka shiga network setting, sai ka shiga canza adapter. Bayan ka yi connection da kowane irin wireless kenan, sai ka shiga WiFi. Daga nan sai wireless property kamar yadda kake gani, sai ka shiga security. Abun ba wahala, kana shiga security sai ka shiga show character. So da zarar ka shiga, gashi nan kamar yadda kake gani ya nuna ma password ɗinka. Idan kuma Android ne kana so ka gano security wireless ɗin da ka yi connection, bayan ka shiga setting, ka shiga wurin da aka rubuta connection a WiFi, za ka ga network ɗin da ka yi connection da shi. So bayan ka gani sai ka shiga QR code. Bayan ka shiga QR code sai ka yi taking screenshot. So bayan ka ɗauki screenshot sai ka je Play Store, akwai application mai suna WiFi QR code password scanner, gashi nan. So bayan ka yi installing ɗinsa sai ka yi open. Bayan ka yi open, ga wani wuri can na hoto a sama, sai ka shiga, sai ka shigo da wannan screenshot ɗin da ka ɗauka. Za ka ga password ɗin ya nuna ma. So wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel tamu, ka danna mana alamar subscribe da kuma ƙararrawa domin ka ci gaba da samun irin wannan sabon hanyoyi na dabarun yadda za a yi ka samu ci gaba da kuma yadda za a yi ka samu hanyoyin samun kuɗi online, duka muna kawowa. So mun gode, ku danna mana alamar subscribe da kuma ƙararrawa. Mu sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon.